Gama sakandire nan wannan nan Godai, sannan kuma ya kammala karatunsa. Da ya gama sakandire, yana ƙoƙarin sabuwar shekarar da za ta kama zai fita waje ya karatu. Kuma a lallai Shahid Yusuf yana da kyawawan ɗabi'u kuma yana da halaye masu kyau, saboda maƙwabta da dukkan mutane lokacin da aka ce ya yi shahada, lallai tsaffi da mutanen unguwa da manyan mutane suna ta kuka saboda rashin. Suka ce lallai wannan rashin ba naku ne ku kaɗai ba, har mu aka yi wa wannan rashin.
Muna zaune a gida ɗaya, mun tashi tare. Wasu mutane ma ba sa gane cewar shi ba irin muna mahaifiya ɗaya da shi ba ne. Babu, ba su yi tunanin, ba sa tunanin cewa kamar akwai bambanci. Wasu na ganin kamar mahaifanmu ɗaya da shi. So shi dai Shahid Yusuf da farko an haife shi ya yi dace ya samu kanshi. Dama lokacin da aka haife shi ya tashi cikin gwagwarmayar wannan. To alhamdulillahi kuma ya kasance ya taso saboda ya samu kyakkyawar kulawa ta ɓangaren tarbiyyantarwa da ɗora mutum akan nizamin abin da ake akai na tafiya harkar ita wannan gwagwarmaya. Ma'ana ya kasance iyayenmu sukan kwakwafa mu a kowane lokaci tare da shi. Gaskiyar magana shine idan za a yi magana a kan shi, so za a ɗauki dogon lokaci, saboda shi Shahid Yusuf ya kasance yaro ne, amma kuma Allah ya keɓance shi da wasu baiwoyi wanda ba za su faɗu a ɗan taƙin lokaci kamar wannan ba, domin ya kasance mutum ne mai ƙwazo da ƙwarin gwiwa. Duba da irin dukkanin shahidi da zaka binciki tarihinsa, zaka samu cewa yana da wasu ɗabi'u, wasu qualities wanda a rayuwa da an ce ma ya samu shahada zaka ji cewa eh, lallai gaskiya wannan shahidin ya cancanci ya kai wannan matsayin, ba za ka Musa ba kai tsaye.
Ya Yusuf ya kasance mai kammalallen ɗabi'u. Mun rayu da shi tun muna yara. Komi namu tare aka samu makaranta. Na ɗan fi shi dai haka da aji ɗaya, an sa shi nursery 1, ni kuma aka sa ni 2, tare muke zuwa, tare muke dawowa. Ya kasance a cikin ɗabi'unsa dai bai taɓa zagi na ba. A misali daga ni shi irin wannan abin wa da ƙani, bai taɓa cewa Hanifa ko ya zagi uwata ba haka ko ubana ba. Ko ma menene a cikin mu dai yanda muke rayuwa, in ɗaya ya ɗaya laifi ya san ya cutar da ɗaya, zai ba shi haƙuri ko ya so biskit ko halawa ya dinga ba shi, kana ɗayan ya ansa. In ni na mai laifi haka, in shi ma ya mun haka, kuma ko magana aka mai marar daɗi, na kasance kamar ni aka ga sai na ji labari aka ga, in bugu ne na ji labari aka buga, shi ma haka. Sannan ya kasance mai girmama na gaba da shi, kamar ni a haka ɗin da ya kasance yana ce mun anti, kuma yana girmama ni, sannan yana yawan kai mini ziyara, kuma kowa ya san shi da ɗabi'u na ziyara haka.
Wancan da kuke gani mai jan rigar can a cikin shahidan wannan shine Shahid Yusuf, don mun tabbatar da cewa shine, ga fuskan shi ga kuma kayansa wanda muka rabu da shi daga nan gida. Saboda haka muna da tabbacin cewa yana cikin shahidanmu.
Da ɗabi'u masu kyau kuma yana da kyan halaye. Ya kasance mutum ne mai yawan ibada, mai kuma biyayya ga mahaifanshi, mai kuma tausayawa, kuma ya ba da gudunmawa sosai akan wannan harka, kuma ya ba da gudunmawa sosai domin taimakawa malam. Mutum ne mai yawan ibadoji, mai taka tsantsan da duniya, saboda daman tun da muke tare da shi a gaskiya kullum burinsa ya yi shahada. Kullum yana cewa lallai shi dai burin shi ya yi shahada, har ma lokacin da yake cewa yana shekara 12 haka yake cewa ni fa zan yi shahada. Tun lokacin ba mu san wannan azzalumin za su auka mana. Na ce shahada kai ko menene za ka ce kai shahada, ka ma san menene shahada? Yake cewa mama kenan, lalle zan yi shahada, za a kashe ni. Na ce to Allah ka tabbatar da mu, Allah ka ba mu sabati. Lalle yana
cin shekarunsa. Sannan kuma ya kasance yana ba da dukkan sadaukarwar rayuwar shi ga tafiya ita wannan gwagwarmaya baki ɗaya. Bai huta ba ko da taƙin lokaci haka, bai sa lalaci a rayuwarsa ba, ya yi ƙoƙari wurin miƙa wuya da jajircewa akan amsa kiran ita wannan harka ƙarƙashin jagora Sayyid Ibrahim Zakzaki.
Ba mu kawo dai ko a kowane abin zai kasance ba, amma yanayin shi ya canza gaba ɗaya.
Sai kuma mafarki da ya ce shi dai lalle ya yi mafarkin Sayyid Ahmed haka, ya ce ya yi mafarkin Sayyid Ahmed ya ba shi mukullai biyu, ɗaya na aljanna, ɗaya na mota. Sai yar uwarshi take cewa me yasa Shahid Yusuf ka an shi wannan mukullai, ka ƙi an san na mota kaɗai? Sai ya mata murmushi, sai ya kau da zancen.
Zan iya cewa mutum ne mai ibada, saboda ba zan manta ba shi ne wanda ya fara assasa mana yin zikirori na kwana a ranar daren Juma'a, wanda mukan yi a lokacin daga ranar Alhamis da dare zuwa wayewar asuba ta Juma'a. Sannan kuma a karan kanshi gaskiya ya kasance yana da yawan ibada a kowane lokaci, yana kusantar dukkan wani abu wanda ya kamata a ce zai kusanta shi ga mahaliccin shi a kowane lokaci, ta ɓangaren yawan karatun Alkur'ani, yawan mu'amala da mafatu da dukkan addu'o'in da suke cikinsa, yana ƙoƙari gaskiya matuƙa.
Wani abun da nake tunawa yanzu wanda yake sa ni kuka, saboda na riga na san akwai wanda suka wuce ni, wasu ma an kashe musu biyar, wasu an kashe musu shidda, kuma na san cewar inda ya tafi ni ma zan tafi, kuma waɗanda suka aikata wannan aikin na riga na san kwanan shi ne ya ƙare, kuma har ya tafi kyakkyawar tafiya.
Alhamdulillah, a lokacin da na samu labarin shahadar shi daga mutanen da suka dawo a can wanda suka tafi da shi sauran 'yan uwa, so gaskiya na gode wa Allah. Sannan kuma ban ji wani yanayi ba na takaici, a'a, gaskiya na yi matuƙar farin ciki. Na san cewa Allah ya zaɓe shi daga cikin zaɓaɓɓun da ya kasance cewa ya zaɓa tun daga farko kawo yanzu da gaba. Na yi matuƙar farin ciki kasancewar wannan shi ne burin shi kuma burin kowane wanda ya amsa kira a wannan gwagwarmaya. Tabbas na yi matuƙar farin ciki domin kasancewar a ce wannan babbar baiwa ta zo gare ka, so gaskiya sai mutum ya gode wa Allah.
Wannan harin da sojoji suka kai Zaria suka min sanadiyar kashe ɗana Shahid Yusuf, Allah ya isa ban yafe ba, kuma abin da suka yi in suna gadon.